Subscribe, likes, share, comment on our videos and news. Of 24 TV, ta ce masu sauraron mu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe.
Da kuka je kuka sa aka cire sunanmu, mu ne yan aƙidar dai Baba Buhari, tsakaninmu kuma da Allah. Kuma ai muna tafiyar da Rarara, kuma ya gani, kuma duk inda za a je muna yi. Amma kun je kun sa an tsatsama suna ku, kuma da aka tafi aka je kuka sa a ɗauki hoton ku man a duk ba mun san ku ba, ku isa a ɗauki hoton ku saboda kun san akwai inda za ku je ku zagaya kwaɗayi. Kun tafi ko ina kun saka hajar ku a can, kun zo kun saka hajar ku a PDP, kun sa hajar ku a APC. Mu sak APC nake, na fito na faɗa, ni mai sana'a APC nake, dan APC ne ni, kuma tula tula da kai nake, dan tula tula ka zo ne dan tula, ka ci haram, cikin ka ya cika tab da haram da kuɗin su Nura M Inuwa.
Babban wanda ya fara wannan lalata mahaifiyarta ta kai ƙaranta wurin shi cewa ba ta zuwa talla, ba ɗora mata talla ba ta zuwa. Shi ne ya yi amfani da wannan damar yake lalata da ita. Kuma ya sanar da yayyin shi ko shi ya sanar da yayyin shi guda biyu da suke wurin sannan kuma suke lalata da ita. Yana da aboki guda ɗaya, shi ma ya gaya mishi, shi ne wan shi ko shi ne suka zama su uku suna lalata da ita. Saboda yarinya ne ta gaya ma mahaifiyarta saboda tana fitsarin jini, mahaifiyarta ta ɗauke ta, ta zo ta yi mishi wani wai har sau bai daina ba. Ta yi threatening za ta kai shi a kulle shi in ya ci gaba da koyar da lalata. Amma bata daina ɗaura mata talla da uwan da uban ba sa tare. Shi ne wai ta ɗauki talla ta je kasuwa, sai ta ga mai sai da gwanjo ko wai ya siya mata takalmin makaranta na 250. Sai ta gaya mishi matsalar da ke damunta, ta ce gashi namijinta da mamanta da yayyin shi su biyu suna lalata da ita. Sai ya ce Allah ya shirye su. Me ya ce? Ya ce wai Allah ya shirye su. Shi kuma duk ran Juma'a sai ya sa ta a toilet yana lalata da ita. Kuma tana yin fitsarin jini, sannan sun sa mata infection, ga ciwo bruise duka a gabanta. Kun ga mutum huɗu kenan. Sannan ta ɗauki tallan shinkafa kuma ta kai gidan biredi. Shi kuma mai gidan biredin bai ma san wai ana fyaɗe da ita ba. Shi ma ya siya shinkafanta kuma still ya sa ta a cikin bayi ne ko ya sa ta a bayi ya ci gaba da fyaɗe da ita. Series of fyaɗe mutum biyar akan yarinya, shekarun ta nawa? Shekaran ta 10 a duniya. Abin da ya sa nake wannan magana saboda iyaye mu muke haifa yara akwai lokaci. Yarinya ta zo ta gaya miki ga abin da ake mata, amma ki ce wai za ki je ki faɗa. Me amfanin hukuma? Me yasa ki kai ƙara? Kuma me yasa ba a daina ɗaura tallan ba? Da shi ne ya ja mata musabbabin wannan lalacewa. Yanzu ga ta an bar ta da ciwo a cikin jikinta da yanka, tana yin fitsarin jini, tana da ciwo a cikin jikinta. Wai duniya ina za mu? Wannan bala'in da ake, ya kamata gwamnati ta ciro waɗanda suke laifi, wanda aka yanke musu hukunci, ko mutum biyar ne, a yi izina da su saboda a yanke musu mummunan hukuncin da zai sa mutane su tsorata. Wannan bala'i da musiba ya ci, wannan masifa ya kamata a ce mummunan mataki ake ɗauka akan masu aikata wannan. Safe da rana da dare kullum akwai rape case. Yanzu muna interview da ita, ina tambayar ta, an kira ni daga Zaria, shi ma an yi fyaɗen yarinya a shekara 4. Case ɗin yana nan a police station ɗin Zaria. Na ce wasu su je su duba saboda ni yanzu zan wuce police station ne inda aka kawo police station. Wannan bala'in ya kamata iyaye su duba wane ne abokan 'ya'yansu. Idan yarinya ta fita ta dawo ta daɗe, ki duba ina ta je, ki duba su waye da waye suke mu'amala da ita. In kika ga an ba ƴarki ko ɗanki, tunda ana ma 'ya namiji ma wani sabon abu wanda ba ke kika siya ba, ku bincika ku ga menene aka sa a ciki, menene, me ya faru, wa ya baki, da wa kike mu'amala. Wannan shine bala'o'in da muke fuskanta. Na rantse da Allah da Annabi, in ba mu tashi a tsaye akan waɗannan yaran ba, wallahi billahi, tun kina ji a labari a nesa zai zo har cikin gidanku. Wallahi wannan abun ba wasa ba ne, bala'i ne, musiba ne, ibtila'i ne ya zo a gare mu. Dan Allah dan Annabi iyaye a kula. Sannan gwamnati ke ma ta fito ki tsatsauran mataki. Dokokin nan akwai su, ba wai babu su ba, amma a aikata su a wani implementation shine babban matsalar gwamnati.
Ta implementing abu, sai ta yi doka, sai a bar doka a haka, a ɗauki shekara 5, 10 ana da case ƙwaya ɗaya. Ga su sun yi confessional statement, sun yadda sun aikata, sun gaya ma 'yan sanda. Me yasa za a bar irin wannan case ɗin ya shekara 10? Wannan yarinya shekarar ta 10, aka shekara 10 ana case, dan Allah dan Annabi, a arewa tana nan ko an aurar da ita? Kuma iyaye za su ci gaba da bin case ɗin. Wannan abun kamar sabotage ne ake mana mu. Wallahi wallahi, maganar rape ɗin nan ya ishe mu. Ya kamata iyaye mu tashi tsaye mu kare lafiyar ƴaƴayen mu. Malaman addini, ku shiga cikin wannan magana, a dinga huɗubobi a masallatan Juma'a yadda kuke yi lokacin zaɓe. Dan Allah dan Annabi, ku haɗa kanku guri ɗaya, ku yi kira akan maganar fyaɗen nan. Sarakuna, manya, dattawa, ba sai ƙungiyoyi ba.
Barkanmu da dare, salamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Magana ce akan matsalolin da suke faruwa game da ƴan uwa musulmi da mu kanmu baki ɗaya. Wasu suna cewa daidai ne, wasu suna ba daidai ba ne, wasu suna maganar ƙaddara, wasu suna maganar son zuciya. Shin a ganin ku, tsakanin iyaye da kuma hukuma da kuma gwamnati, wa ya kamata ya gyara Najeriya ko ya gyara al'ummar cikinta? Sai an haɗu gaba ɗaya.